Masu sauraro, barkanmu da sake kasancewa da ku a daidai wannan lokaci a wannan kafa tamu mai albarka. Kafar da ta saba gabatar muku da shirye-shirye da al'amuran yau da kullum da makamar diflomasiyya ta duniya. Muke muku barka da sallah a wannan rana ta Laraba, wadda ta kasance ranar bikin babbar sallar layya. Za mu tsunduma cikin shirin domin mu ji halin da duniya ke ciki. Watanni 3 bayan kisan Ayatollahi Ali Khamenei, ƙasashe da dama dai sun mayar da martani dangane da irin takaddamar da abubuwan da suka faru a Jamhuriyar Musulunci ta Iran, wanda ta kai ga farmakar wasu ƙasashe maƙwabtanta, wanda ta kafa hujja da cewa Amurka da Isra'ila na amfani da ƙasashen domin kai musu farmakin da babu ji babu kuma gani. Matakin da ya harzuƙa wasu ƙasashe na yankin Gulf wanda suka yi bara'a ga matakin Iran na mayar da martani a kan ƙasashen nasu. To dama duniya ta kwana da sanin cewa a tun mahukuntan Iran sun sha gargaɗin cewa dukkanin wani farmaki da Amurka ko Isra'ila za ta kai zuwa cikin ƙasar Iran, wato ƙasashen nan guda shida su kuka da kansu, domin Iran za ta juya kibiyoyin yaƙinta zuwa cikin ƙasashen. Dalili shine irin yadda ita Iran ke kafa hujja da cewa ƙasashen sun ba wa haramtacciyar ƙasar Isra'ila sansanin soji da kuma Amurka. Sai dai kuma ƙasashen sun bayyana cewa su sansanonin sojin da suka ɗauka suka bai wa Amurka da Isra'ila sun yi haka ne domin tabbatar da tsaro a cikin ƙasarsu da kuma daƙile faɗace-faɗace da yaƙe-yaƙen da suke faruwa a wasu ƙasashen. Sai dai kuma Iran na ganin kafa sansanonin soji a cikin ƙasashen kamar Saudi Arabia da Qatar da Jordan da Haɗaɗɗiyar Daular Larabawa a matsayin babbar barazana ne ga tsaron ita Jamhuriyar Musulunci ta Iran. Za mu duba mu ga yaya kuma mashigar Hormuz ta kasance a wannan lokaci bayan da ita gwamnatin Musulunci ta Iran ta sanar da rufe mashigar gabaki ɗaya ga dukkanin wani jirgi na yammacin duniya wanda ya ɗauko kaya ko kuma man fetur domin zuwa wasu nahiyoyi a sassan duniya. Matakin da ya harzuƙa Washington da wasu ƙasashe, inda suka bayyana cewa ita Iran tana kafa hujja ne da amfani da man fetur a matsayin makamin yaƙi. Sai dai kuma Jamhuriyar Musulunci ta Iran ta ƙaryata wannan batu, inda ta bayyana cewa ta ɗauki matakin rufe mashigar Hormuz ne domin gwamnatin Isra'ila da na Amurka irin yadda suka farmaki cikin ƙasarta a lokacin da ake tattaunawar kawo ƙarshen cece-kucen da ake yi, katsam aka ga farmaki a cikin ƙasar Iran. Iran dai ta kafa hujja da wannan batu, inda ta bayyana cewa akwai dalilai da dama da ya sa suka kulle ita wannan mashigar ta Hormuz. To ƙarshen shirin namu kenan. Ku ci gaba da sauraron mu a koda wane lokaci domin samun nagartattun shirye-shirye a wannan shafi na Africa News Hausa. Kuma muna muku albishir, akwai sabon shirinmu da za mu fara gabatar muku, wanda insha Allah idan al'amura sun daidaita za mu sanar da ku da kuma shirin abin da ya ƙunsa. Ku yi mana subscribe da liking da share Domin samun nagartattun shirye-shiryenmu daga zarar mun ɗora a cikin wannan tasha tamu mai albarka. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.